Jama'a assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa. A cikin shirin namu na karanta Littafi Mai Tsarki cikin shekara guda, za mu yi karatu a cikin littafin Sama'ila ta biyu, Sura 14 da 15. Ga abin da ayar Allah ta ce, a hankali kuma za mu karanta shi. Da Yowab ɗan Zeruya ya gane zuciyar sarki ta koma kan Absalom, sai ya aika zuwa Tekowa a kira masa wata mace mai hikima. Da ta zo, ya ce mata, "Ki yi kamar kina makoki, ki sa rigunan makoki, kada ki shafa mai, ki yi kamar wadda ta yi kwanaki da yawa tana makokin rasuwar wani. Sa'an nan ki tafi wurin sarki ki ce masa haka." Sai ya faɗa mata abin da za ta faɗa. Sa'ad da macen nan ta zo daga Tekowa ta isa gaban sarki, sai ta rusuna har ƙasa don bangirma. Sa'an nan ta ce, "Ya sarki, ka yi taimako." Sai sarki ya tambaye ta, "Me ya dame ki?" Ta ce, "Ni mace ce wadda mijinta ya rasu. Barayanka tana da ’ya'ya biyu maza, sai suka yi faɗa a gona, inda ba wanda zai raba su, ɗayan kuwa ya bugi ɗayan ya kashe shi. Yanzu kuwa dukan dangi sun tasar mini suna cewa in ba da ɗayan wanda ya kashe ɗan'uwansa domin su kashe shi, saboda ran ɗan'uwansa da ya kashe. Wato, za su hallaka magāji ke nan, ta haka za a yi biyu babu ke nan, su bar mijina ba suna ko zuriya a duniya." Sarki kuwa ya ce mata, "Ki tafi gidanki, zan daidaita maganarki." Sai ta ce wa sarki, "Ya Ubangijina sarki, bari laifin ya zauna a kaina da gidan mahaifina, sarki kuwa da gādon sarautarsa ya barata." Sarki ya ce mata, "In wani ya ƙara ce miki wani abu, ki kawo shi wurina, ba zai ƙara yi miki fitina ba." Sai ta ce, "Ina roƙonka, ya sarki, ka rantse da Ubangiji Allahnka, kada a bar masu bin hakkin jini su yi ramako, don kada su kashe ɗana." Ya ce mata, "Na rantse miki da zatin Ubangiji, ko gashin kansa guda ɗaya ba zai fāɗi ƙasa ba." Ta kuma ce, "Ina roƙonka, ya Ubangijina sarki, ka bar ni in yi magana." Sai ya ce, "Yi maganarki." Sa'an nan ta ce, "To, me ya sa ka yi wa jama'ar Allah irin wannan abu? Gama bisa ga maganar bakinka, ya sarki, ka hukunta kanka tun da yake sarki bai yarda ɗansa ya koma gida ba. Dukanmu mutuwa za mu yi, kamar ruwan da ya zube a ƙasa wanda ba ya kwasuwa, haka za mu zama. Allah ba yakan ɗauke rai kurum ba, amma yakan shirya hanya domin wanda ya shuɗe ba zai ɓata daga gabansa ba. Saboda mutane sun tsorata ni, shi ya sa na zo in faɗa wa Ubangijina sarki. Na kuwa yi tunani na ce, 'Zan tafi in faɗa wa sarki, wataƙila sarki zai amsa roƙona, gama sarki zai ji ya cece ni daga hannun mutumin nan da zai hallaka ni tare da ɗana daga cikin jama'ar Allah. Na kuma yi tunani a kan maganar Ubangijina sarki za tă kwantar da zuciyata, gama Ubangijina sarki kamar mala'ikan Allah yake, yana rarrabe tsakanin nagarta da mugunta. Ubangiji Allahnka ya kasance tare da kai." Sai sarki ya ce mata, "Kada ki rufe mini duk abin da zan tambaye ki." Ta ce, "To, ka yi tambayarka." Sa'an nan ya ce mata, "Ko akwai hannun Yowab cikin dukan sha'anin nan naki?" Ita kuwa ta amsa, "Na rantse da kai, ya Ubangijina sarki, ba dama a yi maka ƙumbiya-ƙumbiya. Haka ne, Yowab bawanka ne ya sa ni, shi ya sa dukan waɗannan magana a bakin barayanka. Yowab bawanka ya yi wannan don ya daidaita al'amarin. Amma Ubangijina yana da hikima irin ta mala'ikan Allah, domin ya san dukan al'amuran da suke a duniya." Sa'an nan sarki ya ce wa Yowab, "To, na yarda, sai ka tafi ka komo da saurayin nan Absalom." Sai Yowab ya rusuna har ƙasa don bangirma, ya yi wa sarki kyakkyawan fata, ya kuma ce, "Yau na sani na sami tagomashi a wurinka, ya Ubangijina sarki, da yake ka amsa roƙona." Sa'an nan Yowab ya tashi ya tafi Geshur, ya komo da Absalom Urushalima. Sarki ya ce, "A sa shi ya koma gidansa, kada ya zo gabana." Absalom kuwa ya yi zamansa can gidansa, bai je gaban sarki ba.
A cikin Isra'ila duka ba wanda ake yaba kyansa kamar Absalom, tun daga tafin sawunsa har zuwa bisa kansa ba shi da makusa. Sa'ad da ya yi aski, yakan auna nauyin gashin kansa, nauyin yakan kai wajen shekel 200, gama a ƙarshen kowace shekara yake aski sa'ad da gashin ya yi masa nauyi. Aka haifa wa Absalom 'ya'ya uku maza da 'ya mace guda, sunanta Tamar, ita kuwa kyakkyawa ce. Absalom ya yi shekara 2 cif a Urushalima, amma bai sami izinin ganin sarki ba. Sai Absalom ya aika a kira masa Yowab don yă aike shi wurin sarki, amma Yowab ya ƙi zuwa. Ya kuma sāke aikawa, Yowab kuwa ya ƙi zuwa. Sai ya ce wa barorinsa, "Ga Yowab yana da gonar sha'ir kusa da tawa, ku tafi ku sa mata wuta." Barorin Absalom kuwa suka tafi suka sa wa gonar wuta. Yowab kuwa ya tashi ya tafi wurin Absalom har gidansa ya ce masa, "Don me barorinka suka sa wa gonata wuta?" Absalom ya ce wa Yowab, "Har sau biyu na aika maka domin ka zo in aike ka wurin sarki, ka tambaya mini ko me ya sa na komo daga Geshur, da ma ina can har yanzu, ai, da ya fi mini. Yanzu har ni in tafi wurin sarki, idan ina da laifi, to, ya kashe ni." Sai Yowab ya tafi wurin sarki ya faɗa masa. Sarki ya sa a kira Absalom. Absalom kuwa ya zo gaban sarki, ya rusuna har ƙasa, sarki kuwa ya marabce shi ya yi masa sumba. Bayan wannan, Absalom ya samo wa kansa karusa da dawakai da zagagen mutum 50. Absalom yakan tashi da wuri ya tsaya a kan hanyar da take shigo ƙofar garin. Idan wani mai kai ƙara ya zo wurin sarki don shari'a, Absalom yakan kira shi ya ce, "Daga ina kake?" Idan mutumin ya faɗa masa garin da ya fito daga cikin Isra'ila, sai Absalom ya ce masa, "Ƙararka tana da kyau, tana kuma da gaskiya, amma sarki ba zai yi maka shari'a ba." Yakan kuma ƙara da cewa, "Kai, in da a ce ni ne alƙali a ƙasar, zan yi wa duk wanda ya zo wurina da ƙara shari'ar gaskiya." Sa'ad da mutum ya je kusa da shi ya rusuna don yă gaishe shi, Absalom kuwa yakan rungume mutumin ya sumbace shi. Haka Absalom ya riƙa yi wa dukan Isra'ilawan da suka zo wurin sarki don shari'a, da haka ya saci zukatan mutanen Isra'ila. Bayan shekara 4, sai Absalom ya ce wa sarki, "Ina roƙonka ka yarda mini in je Hebron in cika wa'adin wanda na yi wa Ubangiji. Gama na yi wa'adi sa'ad da nake zaune a Geshur ta Suriya, na yi wa'adi cewa, idan dai Ubangiji ya komar da ni Urushalima, zan bauta masa." Sarki ya ce masa, "To, ka sauka lafiya." Sai ya tashi ya tafi Hebron. Amma Absalom ya aiki manzanni a asirce cikin dukan kabilan Isra'ila a faɗa musu haka, "Da zarar kun ji an busa ƙaho, sai ku ce, 'Absalom shi ne sarki yana Hebron.'" Mutum 1,000 waɗanda ya gayyata daga Urushalima suka tafi tare da shi da zuciya ɗaya ba tare da sanin kome ba. Lokacin da Absalom yake miƙa hadaya, sai ya aika zuwa Gilo a kira masa Ahitofel Bagilone mai ba Dawuda shawara. Maƙarƙashiyar kuwa ta yi ƙarfi, mutane masu haɗa kai da Absalom suka riƙa ƙaruwa kullum. Ana nan, sai wani manzo ya zo wurin Dawuda ya ce masa, "Zukatan mutanen Isra'ila suna wajen Absalom." Sa'an nan Dawuda ya ce wa fadawansa da suke tare da shi a Urushalima, "Mu tashi mu gudu, in ba haka ba ko ɗayanmu ba zai tsere daga hannun Absalom ba. Sai mu hanzarta mu gudu don kada ya tarar da mu, ya yi mana ɓarna, ya kuma kashe kowa da kowa a birnin." Fadawan suka ce, "Mu a shirye muke mu yi dukan abin da ubangijinmu sarki ya faɗa." Sarki ya fita, iyalinsa suka bi shi, amma ya bar ƙwarƙwarai 10 su lura da gidan. Sarki ya fita yana tafiya da ƙafa, dukan mutane kuwa suna biye da shi. Da suka zo Bet Merhak, wato gida na ƙarshe, sai suka tsaya. Dukan fadawansa da matsaransa, wato dukan Keretiyawa da dukan Feletiyawa da dukan Gittiyawa, sojoji 600 waɗanda suka bi Dawuda tun daga Gat, suka wuce a gabansa. Sarki kuwa ya ce wa Ittayi shugabansu, "Don me kai kuma za ka tafi tare da mu? Koma ka zauna wurin sabon sarki, gama kai baƙo ne ɗan gudun hijira kuma daga ƙasarku. Jiya jiya ka zo, ba daidai ba ne in sa ka ka yi ta ragaita tare da mu. Ga shi, ban san inda zan tafi ba. Koma tare da 'yan'uwanka, Ubangiji ya nuna maka alherinsa da amincinsa. Amma Ittayi ya amsa wa sarki ya ce, Na rantse da zatin Ubangiji da darajar ubangijina sarki, duk inda za ka tafi, ko a mutu ko a yi rai, zan tafi. Sai Dawuda ya ce masa, To, wuce gaba. Ittayi Bagitte kuwa ya wuce gaba tare da dukan mutanensa da 'yan yaransu. Dukan ƙasar ta yi ta kururuwa sa'ad da mutane suka tashi. Sarki ya haye Rafin Kidron, mutane kuma suka haye, suka nufi jeji. Sai ga Abiyatar ya zo, sai kuma ga Zadok ya zo tare da dukan Lawiyawa ɗauke da akwatin alkawarin Allah. Suka ajiye akwati har dukan mutane suka gama fita daga birni. Sa'an nan sarki ya ce wa Zadok, Ka koma da akwatin alkawarin Allah cikin birni, idan na sami tagomashi a wurin Ubangiji, zai komo da ni, zan sāke ganin akwatin da mazaunin zatinsa. Amma idan Ubangiji bai ji daɗina ba, to, ga ni, sai ya yi yadda ya ga dama da ni. Sa'an nan sarki ya ci gaba da yi wa Zadok magana ya ce, Ka gani, ka koma birni lafiya, kai da Abiyatar tare da 'ya'yanku biyu, wato, Ahimawaz ɗanka da Jonathan ɗan Abiyatar. Ni kuwa zan dakata a nan bakin jeji har na sami labari daga gare ka. Zadok da Abiyatar kuwa suka ɗauki akwatin alkawari suka koma Urushalima, suka zauna a can. Dawuda yana tafe ba takalmi a ƙafarsa, ya rufe kansa yana ta kuka sa'ad da yake hawan Dutsen Zaitun. Dukan mutane kuma da suke tare da shi suka rufe kawunansu suna hawa, suna kuka. Aka faɗa wa Dawuda cewa Ahitofel yana cikin 'yan maƙarƙashiya tare da Absalom. Sai Dawuda ya yi addu'a ya ce, Ya Ubangiji, ina roƙonka ka wofintar da shawarar Ahitofel. Da Dawuda ya hau kan dutse inda ake yi wa Allah sujada, sai ga amininsa Hushai Ba'arkite da ketacciyar riga, da ƙura a kansa, ya zo ya taryi Dawuda. Dawuda kuwa ya ce masa, Idan ka tafi tare da ni, ka zama mini nawaya, amma in za ka koma cikin birni, ka ce wa Absalom, 'Ya sarki, zan zama bawanka kamar yadda na zama bawan mahaifinka a dā, haka zan zama bawanka. Ta haka za ka watsar da shawarar Ahitofel. Ga shi, Zadok da Abiyatar firistoci suna tare da kai. Duk abin da ka ji daga gidan sabon sarki, sai ka faɗa wa Zadok da Abiyatar firistoci. Ga 'ya'yansu biyu suna tare da su a can, wato, Ahimawaz ɗan Zadok da Jonathan ɗan Abiyatar. Duk abin da ka ji, ka aiko su su zo su faɗa mini. Hushai, abokin Dawuda kuwa, ya isa Urushalima daidai lokacin da Absalom yake shiga. To jama'a, ƙarshen karatunmu na yau kenan. In Allah bai bayyana ba, za mu ci gaba gobe inda muka tsaya. Amma kafin nan, ni Lami Cinatu na cikin gonar Almasihu ina cewa mu kwana lafiya.